Wannan abu da aka tarka abu ne mai mahimmanci, tunda shi ne zai hudda Nijar daga cikin ƙangin talauci. Bai kamata ba ƙasa kamar Nijar, wanda Allah ya ma albarka ta ruwa, ta ƙasa da ma'aikata, a ce sai mun sayo abinci daga ƙasar waje. Gurinmu shine gobe ya zamanto Nijar take kai abinci wata ƙasa, ba dai ba a kawo abinci daga wata ƙasa. Kuma insha Allahu muna kan wannan tafarkin.
A nan dai babban daraktan kamfanin ONAHA, Lieutenant Colonel Bilali Gambobo, ya yi ƙarin bayani kan irin ayyukan da suka sa a gaba a halin yanzu.
Da kayan aiki da ma'aikata da komi da komi suna nan, suna nan Difa. Yanzu wasu ekipkin ma da suke wani gu ƙara su zamu yi, tunda damuna ba ta iya haƙuri. Don kar damuna ta tardo mu kan wannan aikin da muke yi. Kaga dai daga nan dukkan har ta koma, kana gani ita ce haccan, ba abin da ya same ta. Ita ta kare garin wannan. Allah ya rufa mu asiri, ita ta rufa mu asiri. Don yanzu mu a namu lissafi an muka gyara wannan abin da kin, insha Allah abin yana tafiya inda muke so.
Daga wannan gandari na CDA kuma tawagar ta isa garin Kakariya, inda a nan kuma ake gudanar da wasu ayyuka na gina wani sabon gandari wanda shi ma ke cikin tsari nan da ake kira Programme de Développement de la Grande Irrigation na samo da wadatar cimaka a cikin wannan ƙasa tamu.
Mutane da suke nan Kakariya har ma waɗanda suke gewaye za su samu wurin aiki. Ɗiyansu ba sai sun tafi nesa ba, suna nan kusansu kuma sun samu abin yi. Na biyu, muna gode ma shugabanninmu da Allah ya ba su fasaha suka ɗauko wannan yauni suka ɗora ma kansu, kuma suka dukufa a kan shi, suka sa mu gaba, suka ce a yi wannan, lalle shi ne abin yi. Neman 'yanci yana faruwa ne daga samun abincin da mutum zai ci, ka noma abincin da za ka ci. To alhamdulillah, Allah ƙara musu basira, Allah saka musu da alheri. Da sunanmu da sunan dukkan jama'ar Difa muna isan musu da safifiyar godiya.
Ayyukan da za a gudanar a nan dai su ne kamar haka.
Da fari an ƙididdiga abin da za a samu eka kusan 80. Yanzu mu dai abin da muka gyara eka 100 har da biyar ne ma muka gyara, a bar shi ma a sunan 100. Don yanzu yanayin da ya kamata a yi a nan, abin nan wajen neman ruwa duka forage ne. Inda kuka ga Jambale haka za mu yi forage da haka kayan solar da komai haka za mu yi su a nan. Don yanzu an muka kare shi da abun ba da ruwa kamar irin na Jambale shi ma tuyauterie ne, duka tiyan suna nan, ga su nan mun kawo su. Ruwa rijiya dukkan su mun kare guda 11 da aka ce mi. Yanzu za mu yi essai tunda an ba mu samu ba mètre cube 80 par heure da génie ta same mu, sai mu gani nawa forage nawa ne za a kara ko ke koma quantité kin da ake so a same ta. In Allah ya sa kuma nappe kin tana isar mu aussi, an muka yi essai avec hydraulique muna da ruwa assez, an ba shikenan gandari mun daga shi da daga 100 yana zuwa 150 har 200, insha Allah muna yin shi ana.
Su dai waɗannan ayyukan idan suka tabbata, ba shakka jihar Difa za ta zamanto wani madubi a kan zancen samo da yalwar cimaka.
Daga Difar mu gangaro jihar Tawa, inda gwamnan jihar Colonel Major Umaru Tawaye a ranar yau ya kasance a asibitin uwa da ɗanta. Gwamnan ya je ne domin ganin wata mata da ta haifi 'ya'ya huɗu. Ga labari ko kuma bayanan da gwamnan ya samu daga likitoci, ita matar na cikin ƙoshin lafiya, haka zalika jinjiran da ta haifa, kuma insha Allahu za a ci gaba da kula da lahiyar yadda ya kamata har ya zuwa lokacin da likitocin suka tantance suka tabbatar da cewa ana iya sallamarta daga asibitin. Ga rahoton da
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau Vendredi 6 ga wata na 10 Shawwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 4 ga wata na 4 Abril miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, akwai magunguna waɗanda suka kai suka kawo a cikin yanar gizo ga bakunan mutane dangane da 'yan siyasa da aka saki suka koma a gidajensu. Ana ta kai kawo ana cewa an sake su, sun koma gidajensu, sun ci bulus kenan, komi ya ƙare. Wane ne ya ce maka komi ya ƙare? Wane ne ya ce maka komi ya ƙare? Ya kamata ‘yan uwana musulmi, abinda kullum nika kiran kawunan mu a kai shine wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kakka yarda ka riƙa furcin abinda baka da ilimi akan shi. Kakka yi tsaye kana magana akan abin da baka da ilimi akan shi, baka da masaniya, baka da labari akan shi. Saboda jinka da ganinka da zuciya da komi Allah sai yayi tambaya. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furci da ɗan adam zashi na alkhairi ko na sharri face mala'iku sai sun rubuta, kuma sai ayi ma hisabi. In ba ku manta ba, kwanan baya da aka yi wannan magana ta mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da yake cewa ya kamata kowa ya yahe ma wani domin mu haɗu mu haɗa kawunan mu 'yan Nijar mu gina ƙasar Nijar. Mutane suka yi ca suna ta magunguna suna aka a yahe ma 'yan siyasa. Na ce muku babu wanda ya isa ya yahe ma mutumin da ya jagoranci daidai da mutum 10. Kuma wannan magana kuna ji ko da wani lokaci mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana faɗin ta, ko a cikin radda aka rantsar da shi ya faɗi wannan magana, ya ce akwai Allah, ya ce kuma za a haɗu gaba ga Allah. Wannan magana gaskiya ne. Wallahi wallahi babu yanda za a yi ka jagoranci mutane daidai da mutum 10, daidai da mutum 10, tun daga shugaban ƙasa har premier minister, har ministrori, har gubernar ne, har dipitoci, har kwansayin ne, har sarakai, har hakimai, daidai da mutum 10 ka jagoranta, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina rantsuwa da Allahn da na yi azumi dan shi, wallahi sai Allah ya yi maka hisabi a gobe alkiyama, ba wanda ya isa ya yi maka. Da haka ma ko da hukuma ta san zaluncin da ka yi, ko da hukuma ba ta san zaluncin da ka yi ba, ka tabbatar cewa wallahi tallahi Allah sai ya tsashe ka a gobe alkiyama, kuma sai ya tambayi zaluncin da ka yi matalakawa saboda ya baka jagorancinsu. Akwai yawmu tubulas sara'ir, ranar tonon asiri, akwai yawmul haqa, akwai yawmut taghabun, akwai yawmul zalzala, akwai yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi, akwai yawma yanfa'u sadiqina bisidqihim, ranar da masu gaskiya gaskiyarsu take amfanin su. Da haka kakka taɓa tunanin wai duniya ka jagoranci mutane ko an sani zaluncin da kai ko ba a sani ba, kana tunanin ka ci bulus. Ni bai da wani muhimmanci gare ni da an ci gaba da tsare ka. Babu wata gyarawa da ta kai mini ni a iya na tunani. Ana ganiya? Babu wani gyarawa da zance ta gyara ni da an tsare ka kayi shekara 10 gidan kasu. Ni a unhwani na a ciki. Amma ina da yaƙinin cewa mutanen da ka zalunta, wa'annan da aka ɗora ka jagoranci, wa'annan da ka yi handama da ɓaɓɓakere da dukiyarsu, wa'annan da ka walaƙaitar ka ɗauke su ba kowa ba, wa'annan da ka cuce su aka haɗa kai da kai aka zalunce su, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah sai ya yi ma hisabi a gobe alkiyama, kuma za ka zo a cikin ankwa a gobe alkiyama. Ko adalci da ka yi ga talakawan nan ya kwance ka ka shiga cikin rahama Allah, ko zaluncin da ka yi ga talakawan nan ya kulle ka ya kaɗa ka wutar jahannama. Wannan shakka babu. Da haka mutum ka kwantar da hankalinka, kakka taɓa tunanin mutum dai yayi wani abu ya ci bulus. A'a, ba a ci bulus. Mu mun san ba a ci bulus. Ni ina da yaƙini wallahi ba ka ci bulus. Ko da nan duniya ba a yi maka komi ba, wallahi wallahi za ka kaskanta a gobe alkiyama. Ranar ƙarshe, ranar da kowane ɗan adam yake fatar a ɗauki littafinsa ga hannunsa na dama a miƙa mar a ce mai kan mahayya ya shiga aljanna. To a jiya ƙarfe 8 na dare a cikin rediyo Television RTN na Niger. Ministirkin shari'a ya yi magana. Ya ce ho mutane abin da suke faɗi da abin da suke ji ba haka nan na ba. A jiya jiya nake muku magana, jiya Alhamis, ƙarfe 8. Ya ce ba haka nan na ba. Mutanen na Allah ya sa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République du Niger, ya yi musu afuwa. Ya ce su koma gidajensu na wucin gadi. Amma shari'a su tana nan gaba ga justice. Ko gobe ana iya kirawo ka a yi maka shari'a bisa ga abin da ka aikata. Kuma wannan mu muna da yaƙini akan haka. Da haka don girman Allah abin da muke kira zuwa ga al'umman musulmi 'yan Nijar, mu raba kanmu da wani cece kuce, mu haɗa kawunanmu, mu zo mu kama mu gina ƙasar Nijar. Nijar ta hau bisa ga turba madaidaiciya, na cikin gida da na waje suna alfahari da ƙasar Nijar. Kowa ya ga yadda Nijar ta koma, kuma kowa ya ga yadda ta kama hayya za ta komawa. Kan mu mai da tunaninmu akan dole sai an kamo wani, sai an liƙe shi, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ni a iya nawa tunani a rayuwata, ni Hassan bin Abdulkadir, aka a kame ni a ce na yi zalunci an liƙe ni daidai wata ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙara tun farkon aihuwa ta har in mutu cikin talauci. Ni dai Hassan bin Abdulkadir, da a ce an kame ni na wai an ruhe ni saboda zalunci da ni yi na wasu kuɗi na talakawa ko wasu kuɗaɗe na wata hayya daban dai, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah shi a shaida ta, ni dai da a ce an kame ni saboda zalunci ba bisa ga ƙarya ba ko wani ƙazafi ko wasu abubuwa misali can daban wanda na ƙaddarar rayuwa, a bisa ga an tugume ni, an kame ni, an ruhe ni, na zalunci dukiyan mutane, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙara a ce rayuwa ta gaba ɗaya kaf tun tasowa ta har mutuwa in mutu a cikin talauci, ni ya yi mini alkhairi da a ce an kame ni daidai da wata ɗai an ruhe ni a gidan kasu. Saboda haka ku zub da makamman faɗa, ku raba kanku da waɗannan magunguna, ku dawo mu ci gaba da yi ma ƙasanmu addu'a, mu yi ma shugabanninmu addu'a, mu bar al'amari ga hannun justice. Addu'o'in nan da muka saba mu ci gaba da yi, mu ci gaba da yin addu'o'i. Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ya taimaki ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ɗaga tuta ƙasar Nijar. Kuma jagororin ga masu albarka, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Président de la République du Niger, mu ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya tsare mu shi, Allah ya kiyaye mu shi, Allah ya karfafe sa, yana cikin haƙuran maƙiya na cikin gida da na waje, jar fata da baƙar fata, har yanzu ba su zub da makamman faɗa ba. 'Yan siyasa har yanzu ba su zub da makamman faɗa ba. Har yanzu suna nan bisa ga turbarsu ta suna tunanin za su iya dawowa su ci gaba da zalunta talakawa, za su iya dawowa su ci gaba da cin amanar talakawa. Wannan ya yi haɗari bisa ga abin da ya riga ya wuce. Ku komo akan nan gaba, ba abin da baya ba. Ana ganewa? Kinan ku duk ga yin addu'o'i, jagororin gar sun ka ceto ƙasar Nijar suka raba ta da kuraye masu zalunta talaka Nijar da ita Nijar ɗin kanta. A ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya tsare su, saboda su 'yan siyasa ɗin ba su taɓa zubar da makamman faɗa. Suna nan suna kai kawo, suna tahiya suna komowa, suna hita ƙasa waje suna komowa. Abinda suke guri wata rana su samu wata dama. To ashe ya yi sharri bisa ga abin da an ka baro baya, dan ita baya ta rige ta wuce, ka dubi gaba. Sadaka Allah ya tsare mu na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ɗaukake sa, Allah ya kiyaye mu shi, Allah ya karya masa maƙiyansa gaba da baya, Allah ya tsare shi sama gare shi, ƙasa gare shi, dama gare shi, hagu gare shi, baya gare shi, gaba gare shi. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura. Mun gode.